Media.
Duk wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Duk wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Ta san abin da duk na ƙudurce, a makaban abin a rubuce. Allah so nake ya kasance, komai nake faɗa kan Fadima dukkan maƙi gani ya makance. Ruwan salatuka a wadace, yau maka yi wa ƙarshen zance, na safiya su tadda maraice, da alihi a sada sahabbai ‘ya'yan gidansa masu jira ce. Allah idan ka ida nufina, to sai na ƙara rantsa idona, in ta faɗar abin da garaina, alhayyuka sani burina, kowa ya yarda Zahra wasila ce. In halarar Batulu ta yarda, a samu tan gidanta su shaida, su izini su ba mu takarda, su ce muna cikin makusanta, komai muke nufi sun lamunce.
Wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Alƙalami ka zo ka rubuta, masu abin su je su karanta, ni ko na tashi na yi tafiyata, tunda na safarar suturata, to dole ne na tashi na jajirce. Uwar gida sarautar mata mai armashin faɗi jagorata, sarauniyar gidan aljanna mai ɗaukakar da ba a taddata, mai jiki da ruhin annabi dukkan waninta baya gane ta, duk yadda hankali zai ɗauka sai ya ɗimauta dan ita sirri ce. Wane uwa da ƴa, wane kaka,
Wani abin da ba a furtawa.
Batulu ta wuce tankan asuba,
Suna cikin hijaban kullewa.
Al'amarinta sai dai imani,
Babu kan da zai iya ɗaukewa.
Abinda masu rai ke ganewa, malikatul muqami buwaya ce. Eh, kan ishe ta alfarma da isa, khairul anami shine abbanta. Idan ka duba albarka da rabo, anan ake ganin cancantar ta. Girmanta ya wuce ilimin bayi, wannan ta sa ake daɗa ɓoye ta. Ana faɗa kiraza za su fashe, ga ta gaba ɗayanta jamala ce. Duk wata ƴa a yankakken farcen ina ya tulwara aka ɓoye ta. Wata mai isa ta gaza ta kai zara tufarta in aka auna ta. Sarauniya uwar kuɗubaniya da rai da rayuwa aka wanke ta. Dubin ƙasar ƙasan takalmanta ya fi dukkan wanin ta kinaya ce. Ba dan gidan ma'aikin Allah ba, wasa a yi wa ban musu gori ba. Da an kula mutum ƙasƙantacce a take sai ya waye gari babba. Suna gani suna ji suna faɗe na saida ba zai rasa Allah ba. Safinatun Najati rabauta ce, amma ga masu santa a keɓance.
Wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce.
Duk wata mai isa aya ce, amma Batulu Qur'ani ce. Bara na sake wanke kafata, na taka inda babu ƙazanta, na kurɓi maganin gajiyata, na ambace ta na yi ta sururi har mai rabo ya gane rabauta ce. Wadatuwa da Zahara sufa ce, a so ta ma cikar daraja ce, idan ta so ka sai ka kasance, kullum kana cikin makusanta, ka sha gaban waninka amana ce. A sanda duk waninta ya koru, to ita ce abin da ya faru, dukan rijalunan suka taru, kan su faɗa ake musu alfarma, wallahi sai da albarka ce. A nan ake ta ba su karatu, ma'arifa ta sa su ɗimautu, Tambayar kabari sannan Batulu ce kaɗai ke amsawa. Batulu ce.
A barzakh fil a'la idan akwai ta ba a rudewa.
Batulu ce.
Kaɗai mai yayi duhu ajalta ko ina mai haskawa.
Batulu ce.
A tashi har tsayuwa idan ta yarda an gama dacewa.
Batulu ce.
Daɗi ke shakka da lamarin ta ba mai fadawa.
Batulu ce.
Makoma kyakkyawa idan na santa ba a taɓewa.
Batulu ce.
Hakikar firdausi gurin zama na ƙarshen ƙarewa.
Batulu ce.
Hakikar sakamako idan ta faru ba a canzawa.
Batulu ce. Rafiqul a'la ta inda dukka ganta haƙiƙa ce.
Ta inda duk ka ganta wasila ce, ta inda duk ka ganta fadila ce, ta inda duk ka ganta jamala ce, ta inda duk ka ganta jalala ce, ta inda duk ka ganta kamala ce, Zahra kamala ce.
Duk mai nufin gidan manzon Allah ya nemi santa ba na misali ba. A sanda zuciya ta ɗayanta ta, wallahi rai ba zai taɓa shirka ba. Idan na ambace ta da harshe na, gangar jiki ba za ta ƙi shauƙi ba. Mace zuwa masoya na rikakku, waƙar da na yi kawai wata hanya ce. Kuce wata hanya ce, ma'asalam kawai wata hanya ce.